Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 65. Injiniya ya ƙura ma Abba ido har sai da ya tsargu kafin ya yi murmushi ya ce, "Na ɗauka ka fi kowa sanin irin zaɓina, kyau ko fata bai taɓa zama dalilina ba." Injiniya zai ci gaba da magana Abba ya tare sa da faɗin, "Ba zan taɓa ma Fa'iza dole ba injiniya, amma ina ganin kai ba sa'an aurenta ba ne." Sai na maganar ma ta ba su dariya. Hannu injiniya ya ɗaga mai kafin ya ce, "Injiniya Abdulbasit Abdulgaffar Oluwatosin." Lokaci ɗaya yana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa. Abba sai kwarjinin injiniya da ke sai ya kasa magana. Kai tsaye ya ci gaba da faɗin, "Injiniya Usman Ƙaraye, ka amince na shiga layin bazawaranka Fa'iza?" Abba sai kawai ya yi ƙayataccen murmushi. Hango salama da aminci in har Fa'iza ta samu miji kamar injiniya. Ba tare da fargaban da ya so ya yi tasiri a ransa da farko ba ya ce, "Na amince." Cikin ƙarfin gwiwan da yaƙinin cewa injiniya zai karkato hankalin Fa'iza gare sa. Yana wannan tunanin ya tsinkaye su yana faɗin, "A yi min magana da ita, daga yau zan fara zawarci na." Abba ya ji muryar injiniya ya kira sunansa cikin taushin murya. Ya riga ya yi nisa cikin tunaninsa, ya juyo ya ci karo da injiniya gurfane a gabansa. Ya sadda kai kamar mai neman gafara. Cikin mamaki ya ce, "Injiniya?" Kallonsa ya yi kafin ya yi magana ya ci gaba da faɗin, "Haba ranka ya daɗe. Abdulbasit. Eh, ka kira ni da sunana Abdulbasit. Abba, ni ai surukinka ne, ni ma nake a wajenka, 'yarka za ka aura min fa." Ya faɗa har yana sosa kai alamun kunya. Abba bai san sanda ƙayataccen murmushi ya kubce masa ba. Duk da bai san injiniya tun yana matashinsa ba, amma ya san shi lokaci mai tsawo, shi ne zai iya ba da labari da shaidar nagartarsa. Yana kallonsa zuciyarsa na buɗewa da wani farin ciki, yana kuma fatan Fa'iza ta karɓi tayin injiniya. Maganarsa ce ta katse sa cikin gyara zama yana faɗin, "Na gode Abba. Na yi maka alƙawarin insha Allahu ba za ka yi nadaman bani amanar Fa'iza ba. Zan riƙe maka ita amana bisa gaskiya da adalci." Abba ya yi murmushi kafin ya ce, "Na faɗa maka tun farko bani da hurumin yi ma Fa'iza zaɓi, duk da ina matsayin miji gare ta. Bazawara ce, shari'a ta ba ta damar yi ma kanta wani zaɓin a karo na biyu." Ya faɗa yana ɗan dakatawa. Cikin taushin lafazinsa ya ce, "Ai ni ma ban ce ka yi mata dole ba. Ina son Fa'iza kuma zan nemi soyayyarta, ina fatan ta bani dama." Bayan ya raka injiniya bedroom ɗin Ammi ya shiga. Tana zaune tana duba wasu kayanta da aka karɓo wajen ɗinki. Abba ya shigo, daman tana ta zancen zuci na zuwan injiniya. Sai ta miƙe ta tare shi tana faɗin, "Baban Nana, lafiya? Ina injiniya ɗin?" Abba ya riƙo hannunta zuwa bakin gado suka zauna. Yadda ta ga yayi ne sai da gabanta ya faɗi. Daman amma akwai ruɗewa. Cikin ruɗanin ta dafe ƙirji ta ce, "Ba dai wani abun ne ya faru wajen aikin naku ba ko Baban Nana?" Murmushi yayi kafin ya ce, "Kwantar da hankalinki, abin alheri ne zan ce ya faru." Amma ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Har na samu salama, me ke faruwa ne? Ya tafi ne?" Abba ya ce, "Yana nan, ina Fa'iza? Ta tashi?" Amma cikin mamaki ta ce, "Eh, yanzu ta bar nan ta zo mun gaisa. Ka saka ni a duhu, me ke faruwa ne Baban Nana?" Ganin ta fara ruɗewa ne ya sa ya riƙe hannayenta yana faɗin, "Ki nutsu mana. Ba fa wani abu ba ne, injiniya ne jiya da ya ga Fa'iza. Eh, sai ya ce Fa'izan ta masa me?" Ammi ta katse shi cikin firgici har a cikin idanuwanta. Yanayinta ya sa sai da ya dariya kafin ya ce, "Babu abin da ya ce ta yi masa sai abu ɗaya." Amma ta ji wani ras. Faɗa da masu gwamnati da Yarbawa ai bala'i ne. Cikin ƙara ruɗewa ta ce, "Mun shiga uku. Me ya ce ta yi masa?" Abba na kanne dariyarsa ya ce, "To laifin ɗiyarki ɗaya da ta sace mai zuciya." Ƙyam Amma ta tsaya ta ƙifta idanuwan da take yi tana maganarsa kafin ƙwaƙwalwarta ta hasaso mata zancen Abba. Ai sai ta ware ido kafin ta ce, "Wai kana nufin yana son Fa'i?" Sai Abba ya jinjina kai yana faɗin, "Haka ya ce." Nan ya shiga bata labarin abin da ya faru tsakaninta da injiniya a falo yanzu. Ai Amma bata jira komai ba ta ƙwace hannunta cikin na Abba, ta miƙe ta riƙe hanci ta rankaɗa kyakkyawan guda. Sai da Abba ya saki baki yana kallon ta kafin ya ce, "Aziza, me haka kuma?" Juyi ta yi a gabansa kafin ta ce, "Bari na yi guda, babban gwaska fa irin injiniya ya ga ɗiyata yana so."
Ban ga ta zama ba. Kai Allahu Akbar. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Sannan kana naka Allah ya riga ya gama nasa. Baban Nana ka ji rabo ko? Take faɗa bakinta kamar ya tsage. Tsaki ya ja yana ƙoƙarin yi mata bayanin yadda suka yi. Ta ƙi tsayawa ta fahimta. Tunda ta ji injiniya na falo yana jiran Fa'iza. Ta fice tana faɗin bari na je na saka ta ta kimtsa. Ta je ta same sa. Yana kiranta amma bata dawo ba. Sai dai faɗi take ina zuwa baban Nana. Kai kawai ya dafe a fili ya furta yaushe Aziza za ta girma ne? Bai ga ranar ba. Tunda ta kai ga jika bata sauya ba. Ƙila sai cuta mai tsanani da ba a fata. Shi kansa hakan yake tsananin ƙaunarta. Mace ta gari son kowane namiji mai ƙima. Amma na shiwa ta fito falon su Hafsa. Ganin yanayinta ya sa Nana Khadija ta ce, hala Abba ya biya miki umara ne? Amma na dariya ta ce a'a babanku ai ya gama kai ni umara. Yanzu fanni na surukai ne. Inda rai da rabo bana ai da ni za a keta hazon hajji. 'Ya'yan nan haihuwa mai daɗi. Take faɗa tana dariya. Sun san halinta yasa suka saka dariya. Hafsatu na faɗin amma mijin Anty Fadila ko Anty Fatima ne zai biya miki. Ta wuce tana faɗin kash kuna da gajen haƙuri ku jira mana lokaci ya gaya muku. Murnar da take ya isa ya sa san wani abu na faruwa. Abba kuma ƙin fitowa yayi saboda ya ba ma Fa'iza daman sakewa. Ni kuwa ban san wainar da ake toyawa ba. Tsakani har ga Allah ni ma cikin wani yanayi na kwana. Abin mamaki da haushi mafarki na yi da injiniya a ciki. Sannan ko yaya na yi zurfi a tunani sai na hango kamilalliyar fuskar nan na min murmushi. Gaba ɗaya sai na tashi a jagule na rasa gane kaina. Na tambayi kaina Fa'iza daga ganin mutum baki san komai a kansa ba sai tunaninsa. Abin da ban taɓa yi ba ko zamanin Isha. Wallahi tallahi bana zama na yi tunaninsa. To ba sai da kwanciyar hankali da so da ƙauna kake tunanin mutum ba. Ana ta kiran wayata ban ji ba. Sai daga baya ina ɗauka Zainab ce, sai dai ba muryarta ba ne. Na Anum ne. Na tsorata ganin bakwai saura. Cikin tashin hankalin da ya bayyana har muryata a muryata nake faɗin, "Eh Anum lafiya kuwa ina antin taku?" Sai na ji ta saka tsalle da ihu tana faɗin, "Iye Ummi wai da gaske zaki dawo gidan Dada gaba ɗaya ki zauna tare da mu da Dada da anti?" Kafin na bata amsa na ji hayaniyar sauran yara suna ihu suna kiran sunana. Da ƙyar na iya tambaya ta su Ahmad ne ta ce min eh. Umma kowa na ta murna zaki dawo har da yayi Amir baki ga ba. Miyauna na ji ya kafe na ma kasa haɗiyewa saboda ruɗani ni yaushe na ce zan dawo. Ina jin hayaniyar yaran kamar zan kashe wayata amma Anum ta ƙi bari faɗi take Umma dan Allah ki dawo. Umma dan Allah ki dawo gobe. Kaina na dafe da na ji yana sara min kafin na samu damar magana. Na ji sallamar Ammi da shigowarta. Yadda na ga tana ta hanzari ne ya sa na katse wayar. Na miƙe da sauri kafin ma na yi magana ta ja ni gefen gado. Muka zauna tana faɗin Fa'i albishirinki. Cikin kallonta na ce goro fariƙal Ammi. Tana dariya ta ce sauya hijabi ki je falon babanku. Ki dawo sai na baki albishir ɗin. Cikin mamaki na kalle ta zan yi magana. Ta ɗora yatsa a bakina tana faɗin ba yanzu ba sai kin dawo. Da kanta ta miƙe ta zaɓo min wani hijabi sea green cikin kayana. Sabo ne ban ko taɓa saka shi ba. Ta bani na cire na jikina na saka. Bayan ta saka ni na sauya kayan barcin jikina. Na saka wata baƙar abaya ta kuma saka na goga turaren humra. Cikin mamaki na ce amma bana son ƙamshin turare kuma fita zan yi fa. Amma tana min daƙuwa tana faɗin kuma ki haɗawa kina saida mana amma ke kice ba kya so. Ai kuwa baki isa ba yarinya, ba turare yanzu kika fara son shi. Dariya na yi ban yi magana ba. Haka ta saka ni gaba muka fita. Ina tafiya ta shiga gabana tana nuna min wani irin salon tafiyar da zan yi. Ina shiga falon Abba baki na buɗe kafin na ce amma waye ya zo wajena? Ko baƙi Abba ya yi? Faɗin haka ya sa sai daga bana ya amsa to ko dai injiniya ne. Na juya na yi ma Amma magana na ga tuni ma ashe ta koma sashenta. Ta bar ni nan tsaye sai na fara waige ina jin wani yam a jikina. Kamar na juya zuwa sashen Inno, dama ban shiga mun gaisa da safe ba, sai kuma na kasa ba zan iya komawa ba tunda Ammi ce da kanta amma jikina ya bani wani abu. To ko dai Ishak ne, in shi ne kuma da Anun ta faɗa min. Ni dai ƙafafuwana suke ja na zuwa falon Abba.
Ga yanayin magana ta da sanyin murya, shi yasa da na yi sallama ban sani ba ya ji ko bai ji ba. Ƙafafunsa na fara gani zuwa kansa yana tsaye ya juya min baya yana waya. Amma kuma abin mamaki, wani yare yake yi kamar Yarbanci. Yarbancin na kasa dai ganewa saboda ina ruɗe ne. Ɗagowa na yi in kalle sa da kyau, karab ko kamar juyin waina na ga ya juyo muka haɗa ido huɗu da shi. Jiri ne ya so kwashe ni. Na kama kaina da jikina, amma a wannan karon ma jikina da gabana sai da suka amsa. Wannan kamilalliyar fuskar da wannan murmushin da ya ƙi ɓace min, yau ma da su ya jefe ni kafin ya yi magana. Ashe wayar na maƙale a kunnensa. Bai kashe ba, na ji yana faɗin, "It's okay Fafa, I will call you later." Daga haka ya katse kiran kacokan kuma ya maida hankalinsa kaina. Ni kuwa ban saba ganin irin wannan kallon ba. Ina ga fahimtar haka ya sa ya yi murmushinsa da ke ɗumauta ni kafin ya matsa yana nuna min saman ɗaya daga cikin kujerun falon Abba. Yana faɗin, "Barka da shigowa sarauniyar mata, have a seat." Sai kuma da ya faɗa ya yi saurin gyarawa da faɗin, "Ki zauna, bismillah." Ya faɗa duka a tare, ai da sauri na samu gefen kujera na zauna ina ƙara dukar da kaina. Sai kawai na ji ya ce, "Kada fa in fara haka da ke Fa'iza, kan kujera za ki zauna a matsayinki na sarauniyar mata, ni kuma na zauna a ƙasa a gabanki, tunda ni ne zan miki ƙoƙon barata." Da sauri na ɗago muka haɗa ido, sai na darirince zan yi magana ya yi saurin cewa, "Kar ki fara da min gardama Fa'iza, ni mutum ne mai son ya yi magana ɗaya a ji sa kuma a saurare sa." Ya faɗa kai tsaye cikin taushin murya. Mamakin kalamansa ya sa na ɗago ina kallon sa. Kwarjininsa ya sa na kasa mai gardama. Abin da ya sake nuna min kujera yana faɗin, "Ga inda ya dace da ke nan." A kunyace na miƙe na zauna kamar zan yi kashi saboda yanayin zaman nawa. Sai ya yi dariya kafin na ankara sai ganinsa na yi a gabana ya zauna har da tanƙwashe ƙafa. Baki na buɗe ina kallon sa, da sauri ya ce, "To rufe bakin mana kada ya maƙale haka na shiga uku." Maganarsa ta bani dariya har sai da na kannan fuskata cikin hijabi saboda kunya. Shi ma 'yar dariyan ya yi kafin kuma ya ɗan ci serious ya ce, "Da farko dai ni sunana Abdulbasit Abdulgafar Oluwatosin." Da sauri na ɗago ina kallon sa. Ina ji da kyau sannan Yarbawa na ji ya faɗa. Shi kanshi ya san yanayin kallon nawa kenan ya sa ya dariya kafin ya ce, "Yes, ni Bayarabe ne, mahaifina haifaffen garin Benue ne. Mahaifiyata ce Bahaushiya haifaffiyar garin Kano. Ni ruwa biyu ne, Hausa Yoruba." Ya faɗa kai tsaye bai kuma bani damar magana ba. Ya ci gaba da faɗin, "Ni injiniya ne, ina da aiki da matata Maina Edo State. Ni ba yaro ba ne, ba wasa ko ɓata lokaci ko doguwar magana ya sa na ce a yi miki magana ba. Jiya ne da kika zo gaishe ni na ganki, to maganar gaskiya tun daga jiya zuwa yau baki bari zuciyata ta huta ba." Ya faɗa yana kallo na. Ni ma abin mamaki shi nake kallo ina auna daman akwai Yarbawa masu kyau haka. Na san maza masu kyau da gayu tunda na zauna da Ishaq, amma sai na ga kamar wannan na gabana ya haɗa wasu abubuwa masu tarin yawa da Ishaq bai da su. Sai dai tunanina ya tsinke ni da maganarsa na ƙarshe. Gabana ya faɗi kada dai shi ma jiya tunani ya kama sa kamar yadda ya kama ni. Sai dai ganin yadda na ba da hankalina a kansa ne. Ina jin yadda yake kiran sunana na shiga duka sashen jikina. "Fa'iza." Gyara zama yana faɗin kai tsaye ba tare da kwana-kwana ko zagaye-zagayen samarin zamani ba. "Na ganki kuma na ji ina son ki Fa'iza, kuma so irin na aure." Ido na waro a firgice kafin na ce, "Ni?" Sai ya gyaɗa min kai kafin ya ce, "Yes, ko ban kai ki so ni ba ne? Na yi miki tsufa ko? Shekara ta 45, ki yi haƙuri ban fara furfura ba. A kai ne kuma bata wuce guda biyar ba. In ba ki so sai na aske su Fa'iza." Dariya ce take neman kama ni sai na kanne na juyar da kaina. Ganin yadda ya marairaice min a gabana cikin yanayin muryata na ce, "A'a ko ɗaya, ai kai ba tsoho ba ne." Ajiyar rai yayi har ina jin saukanta kafin ya ce, "To menene laifina? Ko sona ne kawai ba a yi?" Kai na girgiza kafin na ce, "Ba haka ba ne." Da sauri ya katse ni da faɗin, "To yaya ne Fa'iza?" Yadda ya kira sunana sai da tsikar jikina ya tashi. Kai na girgiza mai kafin na yi magana ya yi saurin faɗin, "Ba na son magana da kai. Ina son ko da wani lokacin na riƙa jin muryarki da daɗi." Sai na saki hanci kawai ina jin abin da ban taɓa ji ba. Ni daman ashe muryata nan da daɗi. Muryar da ya Ishaq ya ce yana jin haushi ina magana ina rabe ta kamar ƴar koyo. Sai idanuwana suka ciko da ƙwalla. Kaina na ƙasa na ce, "Ni ba ajinka ba ce. Ka fi ƙarfina, ba ni da dukkan abin da mata masu kyau da wayewa suke da shi.
Ni bazawara ce. 'Ya'yanki kuma huɗu ko? Ya faɗa da sauri bayan katse ni. Cikin mamaki na kalle sa. Shi kuma cikin ƙwarin gwiwa ya ce, na san ke bazawara ce. Na kuma san muna da 'ya'ya. Yaushe kika shirya kai ni na gansu? Ko kuma ki bani lambobin su? New papa ɗinsu zai kira su ya gaishe su. Sai na kasa magana, ƙiris ya rage in yi kuka. Kai tsaye ya ce, sai kuma me ma kika ce? Yauwa, ke ba ajina ba ce. Sannan ba ki da abin da mata masu kyau da wayewa suke da shi ko? Ya faɗa cikin sigar tambaya. Sai na kasa bashi amsa, yanayin fuskarsa sai ta sauya. Cikin sautin maza jarumai ya ce, kafin na baki amsar ki, me yasa kika yi min wannan magana? A ransa yana tunanin me yasa suke da wannan tunanin. Baban Nana ma ya faɗa masa. Ni ko kaina na ƙasa na ce, saboda mazan wannan zamanin ba sa auren mace in ba ta da abubuwa kamar haka: kyau, nasaba, gata, karatun boko, wayewa. Kuma suka samu aka.